Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wato akwai wani maganan da yake ya fito cikin wani wasika mai zafi da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuto ya sake ma mutan duniya. Wannan wasikan nan, abin da yake ya fada ciki tsakanin shi ne da mawaka. E, tsakanin shi da mawaka. Akwai ɗanwa Brother Ibrahim yana nan tare da mu a wannan lokacin, ga wannan wasika yana hannun shi yanzu yanzu nan, kuma ba mun sallama za mu bari karanta sannan mu faffasa maganan nan. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family, Brother Ibrahim?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya, Brother Fuad.
Alhamdulillah. Brother Ibrahim, wato shi wannan malami da ya shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda yake shekaru ke ga yana cikin wato gidan shi mu ce gyara hali ko mu ce wani cikin yana hannun dai a wato hukuma kan wani abin da yake an sani ya taso few years ago. To yana cikin wannan wurin ya sako wani wasika mai zafi, kuma wasikan nan kuma ya sa mutane na tambayin me ke faruwa ne. Wa kuma abin kamar tsakanin shi da wasu mawaka ne, wani waƙa ne da yake an yi da sunan shi da ya prompt malamin ne fito yi magana. Ina hannunka yanzu nan, na son ka karanta wannan wasika da Dr. Abdul Jabbar ya rubuta, mu fahimci wannan shanin sannan mu faffasa shi briefly on Qibla FM. Bismillah, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa dai, shi wannan babban malami ɗin Sheikh Abdul Jabbar ya sake wasiƙa ranar 10 ga watan 7 na 2026, wannan shekara da muke ciki, inda daga sama aka rubuta muhimmiyar sanarwa, inda shi malami ya ce, "Ni Abdul Jabbar Kabara ina shaida wa duniya cewa waƙar da Bashir Ɗandago ya yi mai take mai ɗauke da hotona da hoton gwamnan Kano da kuma hotonsa shi mawaƙi ɗin wanda ake yaɗawa a TikTok, da duk wata waƙa ko jawabi da wani mutum ko wasu mutane suka yi ko za su yi a nan gaba a kan shari'an da ake tsakanina da gwamnatin Kano, to ba da sani na ko sawata suka yi ba. Duk wani jawabi wanda yake da alaƙa da wannan shari'a tawa wanda ba ni ne da kaina na yi shi ba, to babu ruwana da shi kuma ba shi da wata alaƙa da ni, wato babu alaƙa da shi, wato Sheikh Abdul Jabbar." Da ƙarshe rufe da "Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ɗan uwanku Abdul Jabbar Kabara." Wannan shine a taƙaice ita wasiƙa da shi wannan babban malami Sheikh Abdul Jabbar ya saki a game da wani wato mawaƙi wanda ya yi waƙa wanda ake kiran shi Bashir Ɗandago, wanda ya yi akan wannan wato malami Sheikh Abdul Jabbar wanda yake tsare a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke Kano.
Thank you very much. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato abinda muka ji cikin wannan wasikan nan, wani magana ne da yake magana ne cikin magana, Brother Ibrahim. Magana ne cikin magana. Na farko, ka san shi malamin shi ke cikin situation nan. Kuma mawakan kuma akwai su kala daban-daban. Akwai wani mawaki shi masoyin malamin ne, akwai wani mawaki kuma yana aiki ne, sana'an shi ne, masoyin malamin ke biyan shi ya zo ya mishi waƙa. Ka gane bambancin?
Haka ne.
To shi wannan wakan da kacin an yin, to waɗanda suka ji wannan waƙa wai sun ji abin da suna gan kama alhairi ne ciki. To amma malamin kuma, based on abin da yake ya rubuta cikin wannan wasika, kamar yana gan kamar wannan ababen da suke yi zai wato cutar da wannan shari'an da ake mishi, wannan case in shi na zai bata shi ko ya koma da shi baya. Domin kaga hada hoton governor wanda ke kan kujeran yanzu da sunan malamin, kana magana cikin waƙa game da wannan shari'a, ko kana son ka a gan bakin jini ko laifin governor na shi Dr. Abdul Jabbar, abin da na fahimce cikin magana, kamar bai fahimce kamar governor da ke kan kujeran yana da hannu cikin kona da wani laifi ba. Yana gan kamar neutral party ne, amma yin haka Yadda mawakin ya yi, kaman zai bari shi gwamna ya fahimci kaman kila shi Dr. Abdul Jabbar yana kallon shi kaman makiyi ne koko wanda ke da hannu cikin abin. To in bai fito ya zo ya distance kan shi tsakanin shi da wannan mawakan ba ko mawakin ba, kenan yana tsoro kari a gwamnan ya doki wannan fahimtar nan na hagun ya bi shi da wani mungun nufi cikin wannan abin da ake yi na wato appealing da yake yi. To kaga naturally ne in mutum kana da irin wannan abin duka, naturally ne ka fito ka distance kanka, domin shi Sheikh Abdul Jabbar maybe ta kasa akwai abin da yake gan kaman wannan tafiyan da ake yi na kesin wakan, wannan waƙa zai bata shi in bai fito ya zo ya yi magana ba. Shi an ka gan ya fito ya zo ya yi magana, shi ya fahimci haka nan, koko a wasu lauyoyi da suke tare da shi cikin wannan kesin za su ce mishi, malam, ga abin da wato kaza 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 ya faɗi, ya kamata ka fito ka zo ka barranta kanka da wannan abin da in ba haka ba malam ga abin da zai haifar. Shi yasa to me ba wani laifi cikin a wannan wasikan nan da ya yi, sai dai ya zamana wasu sun ce kamar zai karama wasu mutane gwiwa wanda suke da wani niyan kirki domin kada a manta da kesin nan, domin kagan wakan nan kuma ta wannan hanyar kuma suna gan kamar ana isar da wani sako, amma malami ya disagree. Abin da ya kamata mawakan she su daina, in za su yi wani waƙa kasu sa wannan batun kesin appealing da yake ciki. In suka sa malami wai ba da sunan shi ba, kenan sun yi su ci gaba su yi, amma yana sanar da gwamnati da kuma jihar da mutane al'umma su san kamar ba da izinin shi ake yi ba kuma bai su. Na'am.
To, Brother Fuad, gaskiya ne, wato shi ni abin da na fahimta, shi wanda ya wannan waƙa masoyi ne na Abdul Jabbar ko kuma ɗalibi hala. Domin a ciki idan ka duba na domin na ɗan saurari minti kaɗan a cikin waƙa inda yake nuna rashin adalci da ba a musu ba a game da wannan shari'a na shi malamin su, shine suke ganin cewa sun fito sun yi shi wannan gwamna ɗin ko kuma sun yi wannan fati ɗin ne a tunaninsu da a musu adalci wajen yin shari'an malaminsu, sai kuma gashi suka ga saɓanin haka. To dalilin da yasa kenan suka fito suke nuna wato ƙorafinsu ta wurin wannan kasida ɗin. Dubi da za mu iya cewa wannan shari'a ɗin tun farkonta da yawa maluma an faɗi cewa akwai siyasa a ciki, domin lokacin tsohon Gwamna Ganduje yana kan kujera, wannan al'amari ya faru akan wani fati. Sai kuma ana ga gwamna ya fito a wani fati, ana ga suna da saɓani da wancan gwamnati, to ai shi Abdul da a magoya bayansa za su yi ta wannan fati domin a zo a share musu kukansu. Duk da dai wato an ce shari'a ita is independent, ba wai gwamna ne ke ba, ita ma akwai institute da take kula da ɓangaren shari'a. To amma dai ana ga gwamna zai iya sa baki ganin cewa an yafe wannan hukunci ko an canja wannan hukunci. Dubi ma kuma da yanzu wato ɓangaren ita appeal ta ce a dawo jiha a sake yin wannan hukunci domin da ba a bi ka'ida ba. Sai suka ga gwamna mai ci wato yana musu jan kafa akan wannan shari'a ɗin, shine suka fito suke faɗan cewa da ai sun ma faɗi cewa a yi shi gani da ganin da a musu adalci, kuma gashi yanzu bai ba har kakan zaɓe ya fara tunkarowa. To shin wannan al'amarin kana ganin waƙan da suka yi ba kamar su zaburar da shi gwamna mai ci ba ne, domin in da ya manta ne su tuna masa a game da wannan al'amari, kuma wato ya sa ƙaimi kafin a shiga ga kakan siyasa domin ya musu adalci akan shari'an shi Malam Abdul Jabbar?
Eh, zai yi wato intention su yana da kyau, amma dai ba su coordinate da malamin ba, kenan bai san da zama ba. Maybe abin da suke yin privately, shi malamin da lauyin shi suna gan kaman yana cin conflict da abin da ke cikin wannan wakan nan. Maybe kuma governor sun ga wani indication kamar yana so yana da wani niyya mai kyau da wannan kuma zai yayi bata wannan niyyan nan. Ka gani, shi yasa ne cikin irin wannan abin ya kamata ɓangarorin suna cikin wato suna samun su yi shawara, su coordinate. In ba haka ba za ka ta fama ta a dama sha bata maka abin kuma ta agu.
Ka gani, shi yasa da clear indication da na gan shine malamin dai da waɗanda suke tare da shi ba su gan alkhairi cikin wannan abin da mawakin yake yi ba. Sa'an nan kuma batun da ka ce suna gan kamar sun yi wannan gabna amma bai sake musu malami ba. Brother Ibrahim, malamin bai fahimce magana haka ba, domin da za a zo a yi wannan wato shanin zaɓen, kaga shi malamin bai fito karara ya ce ku zabi wani ba mai suna kaza ba, kaga bai fada ba. To kenan tsakanin shi malamin nan da gwamnan babu wani agreement kenan. Ka gane ko? Inda kamar akwai wani agreement ne, za a samu wani takarda ko da murya ko da takarda inda shi malamin ya ce ku zaɓe wani kaza. To kagan wannan lokacin na an samu wani formal agreement, amma dai shi bai gan kama akwai wani agreement ba. Shi yasa in ka fito kawai ka ce ka jefa ma gwamna kaza domin kana fata yi kaza, kana fata gwamna yi wani abu, ba alkawali ba ne. Ka gane ko? Bambanci na wurin nan, Brother Ibrahim.
Yes, haka ne. To, Brother Fuad, akwai bambanci kan gaskiya kamar yadda ka faɗa, babu wani agreement a cikin wannan wato magana ɗin da aka yi. To, Brother Fuad, gwamnati tana iya sa shari'a ya yi sauri ko kuma shari'a ya zamto bai yi sauri ba. Dubi da kaga yanzu dai za mu iya cewa wannan shekarun malamin nan suna ta ja a wannan inda dai yake tsare. Kuma yanzu an ba da dama wa gwamnatin jiha ta sake ko kuma ma kotunan jiha su gudanar da shari'a ɗin. Me kake ganin gwamna zai iya taka rawa a wannan lokaci?
Brother Ibrahim, kaga wannan maganan nan, magana ne da yake kai ka sani, na sani, masu sauraro sun sani, ya raba al'umma sosai, kowane da fahimtan shi. Magana ne da yake in ka duba cikin jihar Kano, tun wato wani abu da za a compare da ya zo ya kawo al'umma aka rabu ta wato fuskar addini na musulunci tsakanin musulmai. Ina ce wani abu ne da yake she ka je baya bayan shekaru za ka kawo wani abu da yake ya raba al'umma kamar wannan case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar nan. Ba Kano kawai ba, da arewa ma gaba ɗaya in ka zo da wani one issue. To kenan yan siyasan nan da kansu suna shakkan maganar nau, ba su son su mika wuya hakan ga all the sudden ce kaman ka doki ɓangare kaza, ka ce za ka yi ma wanga ɓangare kaza. Yin wannan abin nan politically nan yana da hasari, yana da hasari, tun da ka san yadda abin yake ya split. Shi yasa shi gwamnan da ke so ya play shi safe, shi zai bari ma kotu nan ne shi su ci gaba su yi aikin su, duk abin da suka yi. To daga baya shi ya samu ya duba abin na in an kawo mishi kara na me na pardon da sauransu. To kaga wannan processing na ba kare wannan ɓangare ba. Shi yasa kenan in shi Governor Abba in ya move ya ce kaman to ya ba shi an kare wannan shani a filin ba, malamin koma gida ka yi kaza, ka yi kaza. Ta wancan ɓangare nan kuma abin da yake gaya musu directly kenan ko indirectly shine mai ya zabi ɓangare. Ka gane ko? Shi yasa ya goye bayan ɓangare kaza, shi yasa ya ce malami ya koma gida, case ɗin kuma an gama. To kaga wannan lokacin nan political ya samu makanshi side, kuma ya samu matsala a siyasance, ko da yake ba maganar daidai ba ne ko ba daidai ba ne, maganar abin da zai yi mishi amfani wurin siyasa ne. Na'am.
To Brother Fuad, dawa na ce ba din na katse ka ba, ai a dokan Najeriya gwamnati, shugaban kasa da gwamna suna da daman su ba da wato pardon na yafiya ma wanda aka yi hukunci a Najeriya. Dubi da idan ka duba shi Sheikh Abdul Jabbar, an riga da an yanke masa hukunci, shi alkali Sarki Yola kenan daga Kano, wato hukuncin kisa yana kansa, kuma har yanzu ba a samu ita kotun da ta warware wannan ba. Shin kana ga gwamna a matsayin shi, tunda doka ya ba shi dama, idan ya fito ya yi amfani da doka kamar yadda shugaban kasa ma da wasu gwamnoni suke yi, ya ce ya yafe ko kuma ya janye wannan doka akan Abdul Jabbar din, kana ganin shi ma still dai shafi da a ce ya yi siyasa ne?
Da kyau ma, Brother Ibrahim, kamar da na gaya maka, wato issue ne da yake in ya take wannan move da ko ya yadda ko ya so ko bai so, ya doki ɓangare a siyasance kenan, yadda za a fahimci abin kenan. Shi yasa an ka duba cikin ƙasashen duniya inda aka ci gaba sosai, duk lokacin da governor yake so ya yi wani abu, Kaman ya pardon wani hakan ga, in bai so a ce kaman siyasa ne ko a gan laifin shi. Kamar misali, wani ne suka yi rashin babansu domin wato wani mugun mutum ya mishi wani zamba ya kashe shi, example nake bayarwa, ka gane ko? Shi zamana gwamnan yana so ya ba mishi pardon, amma in ya ce ya pardon shi, shi za blame kamar ya doki ɓangare. To yana ƙoƙari ne ya je ya yi lallashin wannan family waɗanda aka yi musu wannan barnan nan, su zo su saya da shi, su ce su suka zo suka masa mishi, suka ba shi hankuri, suka ce sun yadda, suna goyon bayan ya yi haka nan. To kagan daga wannan lokaci na she ba da wannan pardon da ya san gwamna ya yi wannan abin nan, wannan laifin bai shafan shi a siyasa, domin za a ce kaman waɗanda ma abin ya shafa ya dame su, su da kansu ma sun ce daidai ne, sun yadda a yi wannan pardon da. Kaga ya wanke kanshi. Amma in dai bai zo da wannan pardon mutane, wannan pardon ba, shi ya zo shi da kanshi ya fito individually ya ce ya ba da pardon kaza kaza, shikenan. To wannan lokacin na definitely almost certain politically na za a ce kamar ya doki ɓangare, bai ji wancan ɓangare ba, ba shi sakiya. Amma in ka duba duk duniya, gwamnonin suna so irin wannan situation suna sakiya ne. Shine hanyar da suke bi su tsira politically. Na farko, bayan an kare zancen daga kotu duka, appealing bai succeed ba, to kaga wannan lokacin nan in yana da niyya yana so ya ba da pardon ma, bai ba da pardon na right away, yana jira ne wani lokaci a samu wani matsalar lafiyan mai shin wanda aka kulle bai da lafiya, kuma wani wato ciwo ne da yake ba zai mishi alkhairi zama wurin ba, yana doki wannan medical ground shi ce ya ba da pardon. Kaga wannan kuma politically bai affecting shi, da ce kamar a ai ba daidai ba ne wanda bai da lafiya aje shi wannan condition, mutane ba za su gan laifin shi ba. Ko a'a, a zo a ce kaman wanda ke wurin nan wani ciwo ne ke tare da shi, sauran mishi wani watanni, ji daktoci, zai mutu. Kaga wannan lokacin kuma sai su ce kaman ba wani amfani a riƙe shi wurin nan, shi sa gwamna ya ba shi pardon ya koma gida ya sayar da iyalin shi, ya yi sauran rayuwar shi, ya so kaza. Kaga wannan hanyoyin duka ana dubawa. Ko kuwa a'a, kamar yadda wannan annoba ya zo recently, annoban da ya zo ya kawo wasu duniya, wato gidajen yari aka samu matsaloli, shaka duba cikin cases nan su wane ne maganan su yake da wani kure-kure cikin, bari a koma da su gida, ya so a bar waɗanda yake su sun aikata kisa, sai a bar su cikin wurin nan, wasu kananu ne akan ga koma da su gida. To wannan lokacin kuma yana ya bi wannan hanya ya ce kamar ya sake wani wani ne domin me wurin ya crowd, ba enough kaza, ba enough kaza, amma suna neman space su riƙe waɗanda suke commit manyan-manyan wato ta'addanci da sauransu cikin kasa. To wannan hanyoyin nan da suke bi, amma me shi ya fito directly ba kare appeal ba, ya zo ya ce kamar ya ba da pardon, Brother Ibrahim, da wuya ka ga wannan. Kuma inda za ka ga an yi wannan kuma, inda za ka ga an yi irin wannan kuma, shi dai zamana kamar wani wuri ne da yake wato 99% mutane na suna da irin fahimtar governor na, ka gane ko? Kuma abin nan da yin kuma zai favor su ne, ta wani lokacin da babu matsala. Amma inda wani wuri kamar Kano, wani wuri kamar inda yake abin da ya yi so tight, in ka duba don election da ake daga Kano, kana ganin da wurin ke zafi, kana ganin da wurin nan ke split, yake da close. Duba wannan governor gan da aka yi election governor, an je kotu su ɗaya su biyu, domin mai margin na yana da very close. To wani abu hakan ga in ba ka yi tunani mai kyau ba, zai widen maka wato negative next election, kaga kaman gashi kai ka aza wani abun da yake ba kai ka soma ba, maka za ka pay price. Na'am.
Na'am. To, Brother Fuad, kamar yadda kai magana ka ce, kamar yadda kai misali, in ana so kamar a shi yafe masa, ɓangarori wanda aka musu laifi da su iya zuwa su nemi a yafe. Shi yanzu kana ga kamar ƙungiyoyi da suka shigar da shi wannan ƙara na ɓangarorin maluma na daga Kano, Izala, Ɗariƙa, Ƙadiri, wasu ɓangaren Ƙadiriya da Salaf na jihar Kano wanda suka fara shigar da ƙaran, idan suka je wajen gwamna suka buƙaci cewa a yafe ma shi gwamna ɗin, kana ga gwamnan zai iya go ahead da ya yafe?
Very good, good question. To irin wannan yana cikin misalai da na bayar wanda governor zai samu wato kwanciyar hankali ya ba da wannan pardon da, domin me? Kaga politically nan ba samu mishi headache, domin ɓangaren da suka zo tun farkon su suka kawo maganan, kuma gashi kuma sun zo sun ce kamar yanzu ya yi haka a yafe, ya so a samu wani kaza kaza kaza. Kaga wannan lokacin nan ba shi ke decision ba, Bangarorin ga suke make wannan agu da dama cikin shanin siyasar da shi yasa sun ba shi wato anya ke na mafita ya yi wannan abin. Amma in dai ba su zo da irin wannan tsari ba, a ce kaman ya fito izo ce kaman Sheikh Abdul Jabbar, na sake ka, na pardon ka a matsayi na gwamna, ko gida, ya doki ɓangare kuma ya pay political price in aka zo election. Kuma wannan kuma shi governor zai ce kaman zai pay price abin da yake ba shi ya kawo ba, ba shi ya soma ba. Kaga matsalan abin da yake gudu kenan. Ba shi ya soma ba, shi ya kawo ba, amma decision da zai take nan ya yi mai da wannan issue nan nashi. Amma yanzu hakan ga shi zai ce kamar a issue na kotu, a bar shi kotu, kotu ta yi aikin ta. Kagan kamar shi ya tsira kenan. To nan wasu kuma suka ce kamar a'a, Governor Abba, ba batun a bar kotu ya yi kaza ba ne, mu mun jefa maka kuriya ne domin ka zo kan mulki ka sake Sheikh Abdul Jabbar. Amma shi a wurin shi Governor Abba na Kano kuma yana gan kaman wani alkawali muka yi na ce in na ci zan yi wannan abin, kagan babu wani alkawali. Shi yasa waɗanda suke move suke sa mishi wannan pressure nan, in muka zo realistically shi mu ce musu kamar suna sa mishi pressure ne, amma babu agreement. Pressure ne da yake ka using shi on a governor, ka ce ya make kaza kaza kaza. Amma in this case nan, Brother Ibrahim, ina ce maka da ana da less than 5% chance a Sheikh Abdul Jabbar governor ya bashi pardon, wato ba an kare wannan appeal ba. 5 is a 95% negative, 5% chances ya bashi wannan pardon da. Kuma bayan wannan appeal kuma ba zai bashi pardon wato yanda mutane suke duba abin ba. A pardon nan zai fito ta wani hanya ne, in dai hanya ne ya buɗe. Amma in bai buɗe ba, zai zama wani abu ne da yake ya disappoint a lot of people. Ba zan yi wannan magana yanzu ba, ma dai mun samu lokacin shi. Na'am.
To, Brother Fuad, dalilin da yasa na yi wancan tambaya din shine dubi da yanzu da mu iya cewa wanda da ya jagoranci ko kuma gwamna da yake kan wannan lokaci din, wato shi Ganduje, yanzu suna ɗasawa, ko kuma shi gwamna mai ci yanzu Abba ma ya zama yaransa, suna tare gu ɗaya. To kaga za mu iya cewa akwai wasu suna dubi da cewa akwai chance inda shi idan Ganduje ya ce ma Abba ya yi, zai yi, ko kuma shi idan Abba ya ce ma Ganduje wancan case lokacin yana gwamna da ya yi yana so ya warware, tunda kansu na haɗe ne, ana ga maslahan da iya wada iya samun maslaha wuri ɗaya, domin yanzu shi Abba ya bar tare da Kwankwaso ya koma gidan Gandujiya. Ya kake ganin al'amura?
A good observation, Brother Ibrahim. A shi Governor Ganduje da kanshi, in dai zai faɗi ma kanshi gaskiya, ya san kaman yanda case in ya abin ya faru daga Kano, shi da kanshi ya san kaman politically ya pay wasu price, ya sani ya yi wasu asara wasu kuri'u, wannan ba shakka. Oh, ya sani, ya san ya samu wasu losses wurin number of voting da in ba shi individual ba, ma jam'iyyar siyasan shi ya san wannan. Shi yasa kenan in ya samu dama ya redo, akwai changes da za su yi, ko da ya pursue wannan abin da ya fito da shi ta wani hanya daban. Bi ma'ana cikin gyaran da nake gan kamar da shi Ganduje zai yi shine me ya so a ce kamar in za a deal da wannan case in nan, kar shi ya fito da kanshi kamar shi ya shiga tsakiyar abin nan, kamar yadda ya shiga wannan lokacin nan. Ka duba lokacin da aka soma da case in, akwai maganganu abaici da direct da indirect da yake yi da sauransu duka. Kaga wannan partin nan duka yana jawo ma jam'iyyar siyasan ka bakin jini. In abin ya shafe mai shi, waɗanda suke tare da kakwa da suke ƙauna wannan malamin, ka rashin su kenan. Shi yasa in aka ba shi wannan abin duka, su sun je da suka lose election su Ganduje sun je sun yi aiki ta kasa, suna duba abin da ya cause musu wannan abin nan. Su da kansu sun san kamar wannan yana cikin ya cause musu wasu kuriyu. Amma dai ko da yana da wannan idean case ya sake salo in aka ba shi wani second opportunity. Shi yasa ba za su yadda shi Abba ya je ya yi wannan mistake ba. Sun so Abba kar ya repeat abin da Ganduje ya yi nan. Bi ma na mai kar ya mika wuya gan shi cikin wannan abin, ya bar kotu ta yi aikinta, shi kuma ya aikin governor shi. Shi yasa kagan kaman duk da cewa shi da Ganduje sun zo sun gamu wuri ɗaya, ba zai nuna cewa kaman su ya zo ya yi na Ganduje ba, don na Ganduje nan ya kawo wasu kuma baya a siyasance. Na'am.
Na'am. To fatan dai shine, Brother Fuad, kotu wato ta yi aikinta yanda ya dace a kan wannan shari'a da suke tafiya, dubi da al'amuran dai duka an fahimci cewa akwai siyasa a cikin al'amura ɗin.
To, shawari wa su magoya bayan wato shi wannan malami 'yan Ashabul Kahfi, ya kamata su fito su kamar yadda suka yi a wancan zaɓe, suka ce za su zaɓi wannan jam'iyya domin a tunaninsu za a fito musu da malami. Shin wannan zaɓe da yake tunkarowan ya kamata su nuna ra'ayin wani jam'iyya su yi, ko kuma kawai su yi shiru su zaɓi duk wanda suke so?
Brother Ibrahim, babu wani gwamna ko dan takarar da zai yadda ya fito ya ce maka kaman zai yi wani yarjejeniya a bainin jama'a tsakanin shi da wanda suke kaunan Sheikh Abdul Jabbar, kamar in ya ci gwamna Kano zai sake musu malami. Babu wani dan takarar da zai wannan maganar nan, domin shi dan takara, kai da kake kaunan Sheikh Abdul Jabbar da ba ko kake wancan ɓangare, yana bukatan kuri'un dukanku sannan yayi nasarar nan. Shi yasa in ya zo yayi wannan maganar nan, to kagan iyakacin ku shine a kuri'un da yake yana rely kaman zai bashi wannan kujeran, kuma it's impossible. Shi yasa babu wani dan takarar da zai wannan. In dai za su zo su yi fata ne, su yi fata, amma suka ce za su jira su samu wani yarjejeniya, babu wanda zai wannan, Brother Ibrahim, babu.
Ok, babu wani wanda zai musu yarjejeniya?
Babu.
Ko da ta ƙasa ne?
A'a. In akwai shi ya a'a, abin da kai shi ta kasa, ka zo ka ce an yi shi ta kasa ma, a takardar ma ka fito da shi. Dan siyasa ba zai sa hannu ka iri wannan magana ba. Dan siyasan da yake ya fahimce siyasan zamani kenan ba zai sa hannu ka iri wannan takardan ba. Wani abu ne da yake ba takarda ne ba, muna maganan kaman wani ne maganan gaskiya ko kaza ba, muna maganan effect da zai samu mai shi na a siyasance. Ba zai yadda ya sa hannu cikin wannan abin ba, domin me? Abu ne da yake ya splitting ka wato negative cikin shanin siyasa, kuma shanin kuma shi dan takaran kuma bai zo ya saya takara na masallacin Sheikh Abdul Jabbar Bano, ya zo ya saya takara na gwamnan Kano. Ka san kagan difference? Inda kamar ya zo ya saya takara na wato Ashabul Kahf, sai su ce kama tun da ya fito ya ce kaza ya saya ci. Amma wannan zai sa takara ne na jihar gaba ɗai, ko zo sa takara na wato kasa gaba ɗai, kagan ba zai yadda ya sa hannu kan wannan abin ba. Bari baka wani misali kuma. Kagan ya sunan shi, ya ke kiran shi, wani kaman Peter Obi, kaga yana magana akwai wani lokaci akwai mutanen da suke so a raba Nigeria, wanda aka kama shugabansu yana gidan yari, Nnamdi ko?
Eh, Nnamdi Kanu.
Nnamdi. To kaga shi wannan Peter Obi, ko da yake wasu na yan kaman yana gan kaman ba mishi adalci ba da sauransu. Amma ka zo da takarda ka ce Peter Obi ya sassa hannu ciki, kamar in ya ci ya mishi kaza, ya mishi kaza, ba zai yarda sa hannu shi ba, dubu wannan takardan ya zama mishi downfall. Amma cikin magana dai ka samu yana ta magana ma zo mishi da wannan takarda, bai sa hannu ciki, domin da ya sa hannu ciki, mutanen da ke arewacin Najeriya duka ba su son batun sha'anin wannan mutumin, ya lose su kenan automatically.
Ba sa so.
Ya lose shi automatically. Yasa ba zai yarda yi wannan alkawali ba. Amma in ya ci, bayan ya ci, in ya survive first term, second term shi ya yi wani decision da yake lokacin nan politically ne yana da flexibility ya yi. Amma in dai kana cikin tight spot, a ba zai yarda ba. Kuma domin abin da ya sa zai yi wannan bayan ya ci second term, kagan in ka ci first term shugaban kasa, kana neman second term. In ka ci second term shugaban ƙasar Najeriya, wani kujera kake nema kuma yanzu?
A babu.
Babu. To kaga wurin nan ne mai shi ke yi ababen da yake unexpected shi ya yi. Ka gane ko? Amma ka ci first term duka, kana kwadai ka samu second term. To shi kuma ne daga Kano, Abba, shi nashin nan waɗanda suke gan kamar ya ci second term nan ya yi unpredictable na nashi akwai bambanci. Domin me? Domin akwai kujera gaban shi, akwai kujeran wato da zai je bukace na senator, akwai kujeran da na shugaban kasa da sauransu. Shi yasa bai yayyace kamar bayan second term nan ma zai zo yi ce kamar a yanzu Sheikh Abdul Jabbar koma gida. A'a, shi dai zamana ya retire daga siyasa ne zai yi wannan abin nan. Amma in dai ba retirement da shi ba, ba zai je ya shiga cikin wannan abin ya mai da case in nan case in shi ba. No, no, ba zai yi ba.
To Brother Fat, wato Fat ba zai yi ba yanzu.
Ba zai yi.
Duk dai abin da ko da Abba zai iya yin wani abu, za a iya cewa sai kan ya samu wato kujeransa na neman wannan tazarci, duk da kuma ka gana fuskantar ƙalubale ma domin ya bar mai gidansa wato Madugu. Amma dai Wato an ce wai wanda duk in ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to ya taka dutse ne, yana da abin da ya riƙe kenan. Dalilin da ya sa ya bar wannan jam'iyya na mai gidansa ya koma ita APC ɗin kenan. Shi kuma kan maganan Abdul Jabbar dai, Broda Fuad, akwai mutane da yawa da zaka ji, Broda Fuad, idan Sheikh Abdul Jabbar ya yi rubutu sai ga sun fito suna cewa wai ai ba shi ya turo da wannan saƙo ɗin ba. Shin Broda Fuad, menene ka fahimta game da saƙonnin da Sheikh Abdul Jabbar yake turowa da kuma wasu daga cikin ɓangarorin ɗalibansa?
Eh, Brother Ibrahim, wannan kuma siyasa ne da suke yin cikin gidan ko cikin ƙungiya. Wannan saƙon in kai bincike da kyau, shi da sanin shi ake rubutuwa. Ko ba shi ke zaunawa ya rubuta, da sanin shi ake rubutuwa. Amma akwai wasu mutane kuma da ke tare da shi da suna gan kaman ana zuwa mishi da kararrai ne, shi ya yarda da wannan magana sannan goya bayan irere wannan rubutun. Shi yasa suna gan kaman tun da bezon karya ake kai musu, ake kai mishi, ba kai mishi maganan da yake na gaske, ya kamata su ce kaman bai san da shi ba magana kuma su karyata. Suna gan kaman ba nashi ba ne, ba independently ya zauna ya process abin ba. Kuma gaskiya cikin kungiyan nan akwai wani ɓangaren da yake suna ja da junansu domin shugabanci da sauransu, wannan duka kai ka sani. Shi yasa in ya zo ya zamana an sako wani wasika da zai zo kara wani ɓangare, kaga wancan ɓangare maza maza sai su fito su ce kamar ƙarya ne, ka gane? To haka ce ƙarya ne kuma yanzu ga she a ce to je ka kawo gaskiyan, gaskiyan kuma sha ce ka kawo video malami yayi magana. Kaga daga kurmawa inda yake ba bari yayi magana kuma kan video kenan, dai kana neman video ne baka samu, shi an sako shi. Kaga amma in dai ka zo kana batun wato wasikan na wasikan nan da ake sakewa da sanin shi ne ya sani. Kuma an ka ce kaman ba gaskiya ba ne, mutum ga ma'auni yana da lauyoyi, ka taba ji wani lauyan shi ya zo ya karyata wannan wasikan nan?
A'a.
To ka gani, inda ba gaskiya ba ne, in shi bai yi magana ba, an san lauyoyin shi za su zo su ce kamar wasika kaza karya ne, malamin ba shi ya faɗi ba. Amma duk lokacin da kake ji ana karyatawa, za ka gan kamar yan waje ke karyatawa, ba waɗanda ke kusa da shi ba, kamar lauyoyin shi ba. Shi yasa wannan lokacin nan wasikan da yake sakowa suna da credible, amma dai a siyasance ba su yi ma wasu alkhairi, wasu kuma na gan kamar yana kara musu su kuma ajandan da suke da shi. Wa ajandan da suke da shi ba kamar suna da wani ajanda su cutar da malami ba, amma suna da ajanda ke cin karo da wancan ɓangaren da suna gan kamar ga yanda ya kamata bi da yanda ya kamata bi, ga wanda ya kamata ya jagorancin tafiyan da sauransu. Shine abin da ke sa kake ji ana sa wani kura-kura cikin wannan wasikokin da. Amma da wasikan nan gaskiya ne, malamin na ce wannan shanin sharan shi wakan da za a yi a zuwa ce za a dibiya shi da gavana su zama kaman yan adawa, wabe su wabe su na.
To Broda Fuad, shawari daga ƙarshe shi ga wanda ya yi wannan waƙa ɗin. Shin tunda Abdul Jabbar ya barranta kanshi da wannan waƙa ɗin, ya ci gaba da yin waƙoƙin shi amma kar ya danganta kansa da Abdul Jabbar, ko kuma kar ya dinga sa hoton ko kuma Abdul Jabbar a ciki, ko kuma kwata-kwata ma ya bar yin waƙan na yabon Abdul Jabbar ko kuma yes.
Very good. Brother Ibrahim, na farko akwai wani abin favor, wani favor da shi mawakin zai yi ma Sheikh Abdul Jabbar. Amma ba dole ba ne.
Wanne kenan?
Favor nan shi ne a matsayin shi baba ko malamin shi, ya yi mishi magana ya ji, ya ce ya bari. Favor ne. Amma ba dole ba ne doka da zai hana shi ya fito yi waƙa ba. Shi dai zai waƙa da wani abin da yake zai ba ta sunan mai shin zai kai shi kotu. Amma in yayi waƙa domin ya ba da ra'ayin shi, yana gan kaman an yi zalunci ko an yi rashin zalunci ko ana ƙoƙari a yi, ko da malamin bai so, malamin bai da wani anyan da zai ce zai hana shi, shi dai shi ya show ma malamin respect ya ce ya daina. Kuma in almajirin shi ne, kaga in dai in ya yarda kuma kamar wasikan ya fito wurin malamin, to zai duba wannan wasikan ya show mishi respect ya ce ya janye ya bari, amma ya ci gaba ya waƙa, ko a zai masalta ne wani ɓangare na hada hoton koko sa suna wasu yan siyasa ya ce su yi musu kaza da sauransu nan, maybe ya masanta wurin nan ya bar fada. Amma dai ya bar shi yanda yake na yayi maganan shi.
Sai dai zamana kaman lokacin da inda malamin shi ne ya yarda malamin shi ne, amma malami ya yi magana kuma ya yarda kuma kamar magana wurin malamin shi ya fito, in ya ci gaba na yin to wannan lokacin nan ba malamin shi ba ne, za a ce mawaki ne, an hayan shi ne, an biya shi ne ya zo na yi. To wannan lokacin kuma ya lose credibility. Shine maganan da zan kara, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, ni ma shawari nan da zan ba mu wannan mawaƙi ɗin, kamar yadda ka faɗa ɗin ne, ya kamata tunda shi wanda yake abin domin shi ya nuna cewa ya barranta kansa da shi da yin wannan waƙoƙi ɗin, to shi akwai abin da ya duba. Kuma shi wannan malamin shi ne yake tsare, duk wani wato nuna rashin adalci da aka yi ma wannan malamin bai kai baka kai shi wannan malamin jin abin da aka masa na raɗaɗi ba, domin shi ne yake tsare a wannan gidan gyaran hali ɗin. Kaga ya nuna cewa baya buƙata. To in dai har kamar yadda ka faɗa malami a ɗalibi ne, kai ko ba ma ɗalibi ba, in dai wani masoyi ne ko mai ƙauna ko mai ganin cewa an yi zalunci yana neman adalci, to ya ce ka bari, to sai ka yi ƙoƙari ka barranta kanka da yin wannan, ya barranta kansa da yin wannan waƙoƙi da yake yi, yake alaƙanta gwamnati da shi gwamna da kuma shi wannan malami wato Sheikh Abdul Jabbar.
Kamar Brother Ibrahim, na ji kana son ka sake wani waƙa game da wannan tsaron da ake yi, sai kama ka duba kenan ka yi gyara abin ka fito da shi a sako.
A mu an mana iyaka yanzu, ba za mu sake ba.
Ba za ka sake fa. Ya salam. Allah sa mu gan alkhairi. Suna na Fuad Umar from Kibla FM. Muna hope dukan ku have a good day. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.